Bilkisu.
Ah, Bilkisu. Yawwa ne.
Ka dawo?
Eh, na dawo. Aikin ake ɗan taɓawa ne?
Eh.
To ya yi kyau. Bari in shiga daga ciki.
To.
Yawwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah. Alhaji, me ya kawo ka cikin kicin? In shayi ne zan kawo maka falo ai. Hajiya fa ba ta nan, ta fita.
Ah, na san ta fita. Na san ta fita sai sa na zo. Kin gane ko? Ni tun ranan da kika sa kafanki a gidan nan hankali na ya kama ki. Don haka abin da nake so da ke, ki bani haɗin kai, duk wani buƙatan ki a duniyan nan zan biya miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ni ba fasika bace. Ni ba zan taɓa amincewa da wannan abin da kake nufi. Wani irin manufa ne wannan?
Ni fa ba wa'azi nake so ki mun ba. Tun shekara 30 da ya wuce na sauke Alƙur'ani. Don haka ki bani haɗin kai. Kin ga sai mu riƙa haɗuwa a nan kowane rana ba tare da wani ya sani ba. Kin gane ko?
Dama na san hakan zai iya faruwa. Shi ya sa ma na ce ba na so a kawo min 'yar aiki a gidan nan.
A'a, a'a ba. Kar ki mun wani ragon fahimta. Kin gane? Ni fa miyan zogale na ce ta mun, ko ba haka ba?
Miyan zogalen banza, miyan zogalen ofi. Ai daman halinka haka yake. Daman haka kake, baka da wani girma sai na jikinka. Ke kuma bari ki ji in gaya miki. Munafukar banza, munafukar ofi. To yau ko da yardanki ko ba yardanki ba, wallahi za ki bar gidan nan yau.
Dan Allah ki yi haƙuri.
Dan Allah
Kar ki yi haka, dan Allah, wallahi ba haka ba ne yadda kike tunanin abun, wallahi ba haka ba ne. Na rantse, ki yi haƙuri dan Allah, dan Annabi, dan Allah ki yi haƙuri.
Allah ya isa miki 'yata. In Allah ya so ya yarda ba zai gama da duniya lafiya ba.
Ki haƙuri, ki daina damun kanki. Ki haƙuri, ba komai, Allah ai yana nan kuma Allah yana tare da mai gaskiya.
Kawai ya nemi ya keta wa mareniya haddi saboda kawai Allah ya wadata shi.
Hankali, hankali.
Wallahi Allah sai ya ƙasƙanta shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ta kaina. Me ya same ki? Menene? Jama'a, wa zai taimaka min? Sannu, sannu, sannu.
Uwata ce ta ce wai zuciyarta ta ji kamar ya tsinke.
Hajiya, sannu. Bismillah, mu je asibiti. Bismillah.
Allah na shi sai dai
Allah mai iko. Allah mai yin yadda ya so.
Rayuwar duniya.
Baiwar Allah, wannan labari da kika bani hakika ya ratsa ni, ya shiga cikin ƙirjina. Kuma wannan labari da kika bani hakika ya sa tsoron Allah ya shiga cikin ƙirjina mutuƙa. Bilkisu, hakika wannan labari ya ishi duk wani mai hankali ya san girman zatin Allah.
Tata ta kaina.
Na'am, uwata ta kaina.
Alhaji.
Na'am, Hajiya.
Na san ba zan kai labari ba.
A'a, ki daina faɗan wannan magana.
Saboda haka ina neman wata alfarma a wurinka.
Na'am, ina jin ki.
Ko ta Allah zai kasance. Don Allah, don Annabi, don girman ma'aiki.
Na'am.
Ina son ka zama uwa da uba a gun wannan marainiya. Don yanzu haka a gidan haya muke. Kuma ni da kake gani na, ni da kowa a garin nan. Don Allah, Alhaji, ka taimaka ka riƙe mun ita amana.
Haba, uwata ta kaina. Ai shi zafin ciwo baya kawo mutuwa.
Gaskiya ne.
Ciwo bai san inda rai yake ba. Ki daina faɗan haka. Insha Allahu za ki samu lafiya. Za ki tashi insha Allahu. Idan kika mutu kika bar ni, ina zan sa kaina? Da wa zan zauna? Ba ni da kowa fa.
Wato Hajiya, alal haƙiƙa ban san ku ba. Amma ƙaddara ta Ubangiji ta ƙaddaro Allah ya haɗa ni da ku a ƙanƙanin lokaci.
Haka ne, baba.
To ni abin da zan sanar da ke guda ɗaya shine, da yardar Allah, alfarmar Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ‘ya taki zan riƙe ta tamkar ni na haife ta. Insha Allah, na miki wannan alƙawari.
Na gode, Alhaji, Allah ya saka maka da gidan aljanna.
Amin, amin da Rasulullahi.
Amin.
Yata ta kaina.
Na'am.
Ki zamto mai tsoron Allah.
Insha Allah.
Kuma ki ci gaba da halayenki da na san ki da su.
Insha Allah.
In Allah ya yarda, za ki ji daɗi wata rana.
Insha Allah.
Allah ya miki albarka.
Amin. Allah ya ƙara miki lafiya.
Allah ya saka miki da alheri.
Allah ya baki lafiya.
La ilaha illallah.
Menene?
Likita.
Uwata. Menene? Uwata. Uwata. Bacci, bacci. Ko bacci. Likita. Likita, ya ne?
Ku yi haƙuri, dukkan mai rai mamaci ne. Allah ya karɓi abinsa.
Likita.
Ku yi haƙuri.
Ban gane me kake nufi, me kake nufi?
Allah ya karɓi abinsa.
Likita, ba zan yarda ba.
Ya haƙuri, sake shi, sake, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Mata ta ki tashi dan Allah dan Annabi.
To, kamar yadda na gaya muku, Balkisu za ta ci gaba da zama a cikin gidan nan. Kuma ina son ku sani cewa Balkisu marainiya ce, ba uwa ba uba. Ina son ku haɗa kai da ku da ita, domin ko ba komai na san ta girme ku. Duk wanda ya musguna mata a cikin gidan nan, daidai yake da ya musguna mini.
Duk wanda ya kyautata mata a cikin gidan nan daidai yake da ya kyautata mu. Hajiya, ina son ki ɗauki Bilkisu kamar ke kika tsuguna kika haife ta. Ki daidaita ta tare da 'ya'yanki. Kuma Bilkisu ya zama mata wajibi za ta taya ki aikace-aikace kamar yadda aka saba. Amma da sharaɗi, ban yadda a maida ita tamkar 'yar aiki ba. Sannan ko kuma na san halinku dukkanku. Idan daidai da rana ɗaya na ji an ce kun musguna mata ko wata ɗaya daga ciki ta musguna mata, to wallahi rai zai ɓaci. Marainiya ce, Allah yana son a kyautata wa maraya. Da fatan Hajiya an ji.
Abba, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai wallahi, Abba.
Amin Bilkisu. Allah ya muku albarka duka. Allah ya muku albarka. Ku ɗauki kayanta, Aisha, ɗakin nan da yake gefen gabas. Ina fatan an gyara shi, ku kai ta ta zauna.
Gode kawo ma da duk bari na ɗauka, to na gode. Na gode.
Ke ce ba za ki bi su ba? Kin fara nuna min kamannin ki ko? Ni ban san wata ɗauko ne ni. Allah ya sa mu dace.
A gaskiya ba zai yiwu ba. Gaskiya ba zai yiwu ba abin da abban ku yake yi. Ya zai je ya ɗauko yarinya tsintacciya mara asali, ya ɗauke ta ya fifita ta a kaina, sannan ya fifita ta a kanku ku 'ya'yansa? Wallahi ba zai yiwu ba. Da kanta sai ta gane kuranta, sai mun gana mata azaba, da kanta sai ta bar gidan nan, ba zai yiwu ba.
Umma, to ai ni wallahi abin ma mamaki yake bani. Anya ko ba asiri suka yi wa Abba ba? Domin ke kin san yaran talakawan nan da ya capable ai. Amma kin san me? Ki bar komai a hannuna. I will take care of her wallahi.
Na san za ki iya.
Gaskiya Umma, bana jin daɗin irin waɗannan kalaman naku. Ku tuna fa marainiya ce fa. In mu aka ma haka ai ba za mu ji daɗi ba.
Rufe mana baki. Wawu ya kawai wacce ba ta kishin mutane. Ai duk abubuwan da yake mata tarayya kamar ƙwaya gidan nan ina ganin ki. To wallahi bar ki ji. In kuma ganin haka za ki ga abin da zan miki sha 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 kawai.
To amma Umma.
Me ya amma Umma to? Dole ta shike ba mu guri wanda ba ta kishin nata. Tashi ki take bani guri. Gaskiya me? Wanda batta da hankali bata san ma me yake damunta. Bilkisu! Bilkisu! Bilkisu!
Na'am Umma.
Kai ji wani wata ina na zama ummanta.
Na'am. Ina kwana?
Nan daga fara ka ji ta wani wai ina kwana, ina kwana, ina kwana, kin zo wani kin durkusa a gabana kina ce min ina kwana da munafurci wanda kina bibinki.
Bilkisu, ki haƙuri.
Ki haƙuri Umma.
Ta ina na zama ummanki? Kin zo kin ci mai kyau kin sha mai kyau. Ko ni ma asirin zaki min ne?
Wallahi ba haka ba ne Umma.
In kika sake ce min umma zan bunka miki mari. Ina wasa da ke? Ni ummanki ne? To kiran da na miki dama na ga miki ki tashi ki je ki tattara kayana da na yarana ki wanke su. Kina gamawa ki je ki wanke falon nan tas, in kika gama shi ki je ki wanke bayan gidan nan, kina gamawa ki zo in aike ki ki je ki mana cefanen gobe. Kuma daga yau ki sani aikin cikin gidan nan naki ne kenan kullum. Kina ji na? Tashi ki wuce ki bani wuri. Ba ta ki sake ce min umma ba, wuce ki bani wuri. Ta ina muka haɗa umma da ke?
Bilkisu, komai daga Allah ne, ki dinga tunawa. Bilkisu, ki gane akwai jarabawa. Hawayen ki ki share, ki bar kokawa. Bilkisu, Bilkisu.
Yesu. Ki haƙuri. Komai na duniya mai wucewa ne. Na san yau tun safe baki ci abinci ba. Duk da ke kika girka amma aka hana ki. Shi yasa na kawo miki wannan don ki samu ki ci.
Karima kenan. Kowa a rayuwa da abin da Allah ke jarabtan shi. Ni wannan ita ce jarabawan da Allah ya mun. Kuma na amsa hannu biyu na riƙe. Allah ya bani ikon cin jarabawa. Kar ki damu. Karima, na gode da irin kulawan da kike bani. Allah ya saka miki da alkhairi.
Ba komai 'yar uwa, Allah ya bar mu tare.
Amin ya Allah. Allah sarki. A'a, ai bar cokalin ma kawai, ajiye cokalin ma.
Na rantse da Allah ko wucewa na zuwa gaban bawan Allah na in bai masa ba, duka ne. Maganar fatan baki duka ne. Ko me na yi.
What? Me wannan?
Amma kuma lafiyan shi kalau?
Ni dai shawaran da zan baka, kada ka sake dukan matarka.
Me faru?
Gaskiya yaya Mujahid, duka da kake wa matarka nan yayi yawa.
A'a, nace matarka ce ko matana?
Amma lamarin nan naku akwai kulle kai su gaskiya.
Ba na so ka sake amfani da waɗannan ƙafafun naka in ganka a ƙofan gidana.
Burin raina ke ce, ke ce burin raina ke ce, Bilkisu. Kullum dare da rana tunani nake yi, yaushe za na yo gamo da ke ne in fi sanyi. Domin zuciya kullum ƙuna take yi. Ke ce za ki rarrashe ni don na daina kuka, Bilkisu. Sanki ya bi duk jinin jikina ya zauna. Dubi idaniya ta, alamu duk sun nuna. Gashi dai kamar na zare amma da hankalina. Zan so ki gane kalaman ki ko yaushe ina mararin so. Bilkisu, burina in ganki ne dan na ji daɗi, in ji daɗi. Rashin ki a kusa da ni zai sa in ji raɗaɗi, raɗaɗi. Domin na san kina so na ko ban da kuɗi, kuɗi. Shi yasa na furta dukkanin 'yan mata kin fi so. Na tuna da ke sai na ji hawaye, domin ina ganin tamkar ba kya